Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Sannu Sannu kashi na 87 na marubuciya Bili Esfari, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Mama ki ce da kin ga za ta amshe miki Abba, shi yasa kika ce haka. Dama tun da ya fito da ita na ga yana kallon ta, da alama ya gama kyasawa. Ta ji murya Abba da ya biyo bayan su ya faɗa yana washe baki. Shi ma hannun ya ba Little suka tafa haɗe da cewa kongara Riyal Abu Sumayya, Ubangiji Allah ya raya mana. Amin duk suka faɗa kafin Daɗi ya sake dawowa ya faɗa musu cewa Batul na buƙatar jini, sai an ƙara mata don jinin ta ya ƙasa. Nan take suka nufi lab shi da Abbati da Little. Cikin sa'a kuwa ana auna na Little ya zo daidai da nata. Aka ɗibi leda ɗaya aka ƙara mata. Sosai Batul ta samu sauƙi dan ana ta hira da ita, 'yan uwa da abokan arziki da ke zuwa duba ta. Murna a wajen su uncle ba a magana. Su da Hajiya Mama da sauran mutanen gida. Abbanta ma da aka sanar da shi sai da wani annuri ya bayyana a fuskarsa. Har zai yi magana sai kuma ya saurin ɗaure fuska ya ci gaba da duba jaridarsa ba tare da ya tanka ba. Bai so tankawa ba a zancen, sai kuma ya ji ya tsinci kansa da cewa Allah ya raya ita ma ya bata lafiyar shayarwa. Wannan addu'a da ya yi ta sa kowa jin cewa tabbas nan kusa ba da jimawa ba zai daina fushi da 'yar tasa kuma ya dawo da ita cikin rayuwarsa kamar yadda take a da. Bayan kwana biyu su uncle za su je dubo Batul bayan an sallame ta daga asibiti. Hajiya Mama ta cire kunya a gefe ta bi su ta je ta dubo 'yarta da kuma baby Sumayya. Ta ji daɗi matuƙa a yanda ta je ta iske 'yar tata cikin kulawa da walwala da kuma soyayyar uwar miji da sauran ahalinsa. Kusan yini suka yi a can kafin su fara yunƙurin juyowa su dawo gida bayan sun ajiye mata kayayyakin da suka je mata da su masu uban yawa. Kama daga kan sutura tata da ta bebi da kayan cin abinci da kayan ƙarin jini da kuɗi masu yawa da suka ce ta ƙara ta yi hidima da su kafin suna. Kuma sauran 'yan uwanta da iyayenta na nan tafe ranar suna. Sannan suka yi wa Rashida da Sidarta da iyayensa godiya sosai. Suna masu nuna musu farin ciki da suka ji na haɗa zuri'a da su da kuma yaba wa ƙoƙarinsu wajen kulawar da suka ba 'yarsu, wanda hakan ba ƙaramin daɗi ya masu daɗi da Darta ba su ma. Ko ba komai sun samu nutsuwar cewa sun kula da amanar Batul da suka ba su 100% tunda har suka yaba a yanda suka ganta. Ranar suna kuwa Batul ta sha mamaki don ta ga gata kala-kala, kama daga wajen 'yan uwanta har zuwa 'yan uwan mijinta da na Sidarta. Abun sai dai ta ce alhamdulillahi. An yi taron suna lafiya, an watse lafiya, na kusa sun koma gidajensu, na nesa ma sun kama hanya, sai dai fatan Allah ya sauke su lafiya. A ɓangaren Hajiya Nafisa kuwa har lokacin bata sadu da ba, dan tana da abin da za ta iya ɗaga kanta ta yi, ko da abin da za a bata a gidansu. Shakur na zuwa akai-akai wajenta ya gaishe ta tare da abin kyautatawa da Allah ya hore masa. Ya yi ta ƙoƙari wajen lurar da ita kuskuren da ta yi tare da nuna mata cewa yadda take ɗaukar Umma ba haka suke ba, mutane ne masu karamci da daɗin zama. Amma ta ƙi fahimta, sai ma masifar da take rufe shi da ita. Wai shi ma an bashi ya sha kamar yadda aka yi wa mahaifinsa. Hakan ya sa ya haƙura da yi mata nasiha, sai dai addu'a da kuma nuna mata da yake yi kullum akan Allah ya ganar da ita. Wasa-wasa tun ana ƙidayar watannin da ta yi bata nan, yanzu har ta kusa shekara amma ta ƙi ta hankalta. Hakan ya sa yan uwa da abokan arziki aka shiga ba Abba haƙuri akan ya bari ta dawo ɗakinta tunda ba sakin ta yi ba. Shi ma ya buga kai da ƙasa ya ce ba zai bari ba sai ta yi hankali, kawai a ƙyale ta ta ci gaba da abin da take. Ai sannu sannu ba ta hana zuwa. Lokaci zai yi wanda idan ta ji wutar gashinta da kanta za ta gano kuskuren da ta yi kuma ta nemi gyarawa. Bayan shekaru 5 abubuwa da dama sun faru, ciki har da rasuwar 'yar su Abu Sumayya da gimbiyarsa lokacin tana shekara 1 a duniya, wanda hakan ya matuƙar tayar musu da hankali, musamman Rashida da Little da suka ɗauki son duniya suka ɗora wa yarinyar. Dan Little kam har zazzaɓi ya yi na tsawon sati ɗaya. Batul kuwa gabaki ɗaya ta dangana ta bar wa Allah ikonsa. A cewar ta shi kaɗai ya san dalilin amsar yarinyar. Yarinyar na da matuƙar kwarjini da kuma shiga ran mutane sosai, wanda hakan ya sa mutuwarta ta girgiza mutane da yawa.
Ciki kuwa har da Hajiya Nafisa da tuni ta yi nadamar abubuwan da ta aikata, saboda ba kaɗan ta sha wahalar zaman gida da ta yi ba. Sanadiyar gobarar da suka yi gidansu ya ƙone ƙurmus da mahaifiyarta a ciki. Sai dai aka tattara tokarta da ta cinye aka sallace ta aka rufe ta. Ita kuma gabaki ɗaya jikinta ya ƙone, fuskarta kawai ce bata ƙone ba. Ita ma gefe ya fara ƙonewa, aka kai ta asibiti. Da taimakon daɗi da ƙyar likitoci suka ceto rayuwarta. Dan babu wanda ma ya tsammanin cewa za ta rayu. Sai gashi cikin ikon Allah da yardarsa da yake kwana bai ƙare ba ta samu sauƙi. Bayan ta kwashe watanni kusan 3 tana jinya a asibiti. A lokacin ne ta gane cewa duniya ba a bakin komai take ba, kuma idan mutum ya san farkonsa to bai san ƙarshensa ba. Dan kusan jinyar tata Batul da su Ammi ne suka yi ta. Ta yi kuka sosai akan abubuwan da ta yi musu, daga ƙarshe ta roƙe su gafara kuma suka yafe mata. Umma kawai ce bata fiye shiga harkar ta ba, dan har ga Allah ba ta son abin da zai ja mata wani wulakancin a wajenta. Abin da bata sani ba kuwa shine Hajiya Nafisa ta yi nadama sosai har cikin zuciyarta, dan har Little da Rashida sai da ta nemi gafara. Kuma ta kira Abban Batul ta faɗa masa cewa duk abin da ta faɗa akan Little ba gaskiya ba ne. Ta yi ne saboda kwaɗayin ɗanta Shakur ya auri Batul da kuma tsanarsa saboda soyayyar da mijinta ke nuna musu shi da kakarsa da mahaifiyarsa, kuma ta yi nadamar hakan dan Allah ya yafe mata. A lokacin Abba ya yi nadamar ɗaukar maganar Hajiya Nafisa da ya yi sosai, amma sai zuciyarsa ta nuna masa cewa ko ma me ai bai kamata duk irin ɗimbin soyayya da ya nuna a 'yar tasa ba a ce ta guje shi, ta bijirewa umarninsa da zaɓinsa saboda son zuciyarta. Ta zaɓi ta ɓata masa don faranta wa kanta da masoyinta. Don haka bai ga dalilin da zai koma ɓata wata soyayyar ba. Kuma ya yi wa ita Hajiya Nafisa kace-kace haɗe da cewa shi yanzu ba shi da kes da wannan maganar. Don haka da ita da Batul ɗin da mijinsu su je can su ƙarata. Wannan dalilin ne ya sa Hajiya Nafisa ta ƙudiri niyyar riƙe 'yar uwarta Batul hannu biyu tare da kyautata mata, tana yi mata da samun daidaituwa tsakaninta da mahaifinta ko ta rage alhakin da ta ɗauka. Kuma ta dinga jan Sumayya a jikinta sosai tana kulawa da ita, haɗe da cewa a dinga kawo mata ita tana taya ta reno. Kusan koyaushe cikin sayan 'yan kayayyakin yara take tana aika mata da su, tare da kayan wasa da sauran abubuwa, wanda nan take Abu Sumayya da gimbiyarsa suka manta da abubuwan da ta yi musu. Dama ita ba mai riƙo ba ce, shi yasa suka share zancen, kuma shi ma Little ɗin aka yi sa'a haka. Duk girman laifinka za ka iya mantawa da shi a dalilin soyayyar da ka nuna wa ɗa. Shi yasa ake cewa tsakanin ɗa da uwa sai Allah, kamar da yadda suka manta da laifin da Hajiya Nafisa ta yi musu. Suka saki jiki da ita suna kai mata bebi Sumayya da zuciya ɗaya, wanda hakan ya jawo shakuwa mai tsanani tsakaninta da yarinyar. Shi yasa lokacin da yarinyar ta rasu tana cikin waɗanda mutuwar ta jigata sosai. Sun ji damuwa matuƙa akan rashin yarinyar, amma daga ƙarshe suka fawwala Allah komai, kamar yadda mahaifiyarta Batul ta yi. Bayan watanni 7 da rasuwarta, Allah ya sake ba wa Batul wani ciki. Murna a wajen Little kan ba a magana, kai ka rantse ka ce shine cikinta na farko. Dan farin cikin da ya nuna fiye ma da wanda ya yi ne a lokacin da ta samu cikin Sumayya. Tana ta mishi dariya. Tun cikin na ƙarami idan ya fita sai ya kira fiye da sau 7 kafin ya dawo yana tambayar ya bebinsa yake. Baya gajiya da tambaya, musamman da ta je scanning ɗinta na farko aka tabbatar mata tana ɗauke da cikin 'yan biyu, duka mata. Ai sai kulawar ta sake linkuwa har zuwa lokacin da za ta haihu. Da lokacin haihuwar ta ya kuwa ta yi matuƙar shan wahala, don kusan kwana ce tana naƙuda a asibiti amma ba ta haihu ba. Hakan ya sa lokacin suka yanke shawarar yi mata operation. Ko da aka faɗa mata kowa ya tsammanin za ta tada hankalinta, amma sai ta nuna babu wata damuwa, don yanzu ba ta da babban burin da ya wuce ta ga an raba ta da cikin da ke jikinta lafiya. Damuwarta ɗaya shine mahaifinta. Tana kuka ta kira Hajiya Mama ta sanar da ita. Ta je ita ma ta faɗa masa kamar dai wancan karan haka yayi. Ya ce Allah ya sa a yi cikin nasara kuma ya sauke ta lafiya. Hajiya Mama ta so ya amshi wayar ya magana da ita ko ta samu nutsuwa, amma sanin halinsa ya sa bata yi hakan ba, sai dai ta ce mata ta riƙe wayar kada ta tsinke har ta je ta faɗa masa. Ya ce hakan. Wasu zafafan hawaye ne suka zubo wa Batul jin muryar mahaifinta da ta da kuma addu'ar da ya mata.
A hankali ta ce, "Alhamdulillahi. Ya Allah, ka ci gaba da sanya zuciyar mahaifina har sai ya ji yayi na'am da ni kafin ka amshi rayuwata." Godiya ta yi wa mahaifiyarta tare da roƙonta gafara, sannan ta ce ko da ba a fito da ita ba, Allah ya amshi ranta, ta roƙa mata gafarar mahaifinta. Kuma ta faɗa masa duk tsawon shekaru 6 da ta ɗauka ba tare da shi ba, tana rayuwa ne da tarin ɗimbin ƙaunarsa a cikin zuciyarta. Waɗannan kalaman nata sun matuƙar kashe wa mahaifiyarta jiki, har sai da suka sa ta zubar da ƙwalla, amma bata bari ta fahimci hakan ba. Ta ƙarfafa mata gwiwa sosai tare da mata da Allah ya sa a shiga lafiya kuma a fito lafiya. Cikin jin daɗi Batul ta amsa da amin, tana mai jin wata irin nutsuwa tattare da ita. Cikin ikon Allah ana shigar da Batul ko mintuna 30 baya ba aka fito mata da kyawawan yaranta 'yan mata biyu masu matuƙar kama da juna, wato identical twins, domin ba za ka bambance su ba. Su kansu wanda suka amshi haihuwar sun gane ne da wacce ta fara zuwa duniyar. Hakan ne yasa suka gane wacce ita ce babba. Duk wanda ya kalle su sai dai ka ji ya ce masha Allah, domin kyawawa ne. Haka suka yi ta santin kyawun yaran har aka gama shirya su. Da aka fito da su, Hajiya Nafisa ce ta saurin amsar ɗaya. Iman matar Shakur da ita ma lokacin ke ɗauke da tsohon cikinta na fari ta amshi ɗaya. Dan wannan karar Rashida bata zo ba, Fatima kuma ta tsaya shirya yara zuwa makaranta. Shi yasa Hajiya Nafisa da Iman suka zo, don yanzu family ɗin sun ɗinke waje ɗaya, sun zama tsintsiya maɗaurinki guda. Dama Hajiya Nafisa kaɗai ce mai matsala, yanzu kuma da ta shiru sai familin ya yi gwanin ban sha'awa. Ƙarami na girmama babba, babba kuma na mutunta ƙarami. Waya Hajiya Nafisa ta ciro ta kira su uncle ta sanar da su an sauka lafiya, an ciro mata yara biyu 'yan mata sakka masu ɗaya. Saboda haka suka yo toshi sun samu takwarori. Na Uncle Hussein ya ce a duba mashi wacce duk tafi tsawon hanci to ita ce Hassana, kuma ita ce amaryarsa. Domin kuwa baya son mai narkakken hanci. Ya bar wa Hassan ɗin shi sai ya karɓa. Ana ta dariya. Hajiya Mama kuwa har da sujjadar godiya ga Allah ta haɗe da sadaka lokacin da aka faɗa mata an fito da Batul har ta farfaɗo. Abba ma dai ba a bar shi a baya ba, lokacin da aka sanar da shi sai da ya kwalla farin ciki. Ya saurin sa hannu ya goge don kar a gani. Ya ce Allah ya raya ya bata lafiya, sannan ya bar wajen. Murmushi su uncle suka yi tare da girgiza kai suna jinjina taurin kai da ƙarfin hali irin na yayan nasu. Ko sati ba a yi ba da yi mata tiyatar ta samu sauƙi aka ba su sallama. Amma saboda ta ƙara samun lafiya aka ɗaga sunan sai nan da sati 2. Angon ƙarni kam sai dai a ce Allah ya raya masa, dan ko kallo ɗaya za ka yi masa da fassara maka irin ɗimbin farin cikin da yake ciki. Ba batun Rashida da Umma da a yanzu suke ganin Batul ta gama faranta musu a duniya tunda ta zamo jigon wanzuwar ci gaban farin cikin su da suke tsammanin yankewarsa a shekarun baya da suka shuɗe. Haka su Babba da Babba Usman sun yi farin ciki sosai, duk da ba su samu damar zuwa ba saboda matsalolin da suka sha gabansu. Amma sai da suka aiko da Little 30,000 suka ce ya ƙara ya yi hidima, Allah ya raya. Babba na son ganin yaran amma babu yanda zai yi. Tsufa ya ci ƙarfinsa sosai haɗe da tarin damuwoyi, wanda idan ya tuna cewa rashin ɗansa a kusa da shi, shi ya haifar masa da hakan. Ga jininsa a duniya amma babu damar ya gan shi sai dai a hoto. Idan Little ya zo ya nuna masa sai ya ta kuka yana da Allah ka sa yana da rabon ba da wannan labarin kafin rai ya halinsa, kuma ya raya wa Rashida zuri'arta cikin aminci da kuma kariya Allah. A wannan karan ma a gidan Darta Batul ta koma saboda kula da yaran, tunda a can gidanta ita kaɗai take, ba ta da wani mataimaki. Shahida ce mai hankali a cikin 'ya'yan gidan kuma tana Sudan wajen karatu, balle a tura mata ita su zauna tare. Tana matuƙar jin daɗin kular da take samu a wajen su Umma. Hakan yasa ta sake sakin jikinta sosai tana renon yaranta. Har aka yi suna aka yi 40 sannan ta koma gidanta. In ka ganta ba za ka taɓa cewa ita ce uwar yaran ba. Dan ta yi ƙiba ta yi haske ta murmure abinta saboda gyaran da Rashida ke yi tsaye tamkar ita ta haife ta. Haka su ma yaran ba za ka taɓa cewa 'yan biyu ba ne saboda girman su, sai ka ɗauka kowanne daban aka haife shi. Rayuwa mai kyau da inganci take yi da mijinta da 'ya'yanta cikin so da ƙauna da kuma kulawar juna.
To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Halim nake cewa a yi saurare lafiya.